Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari karantarwa mai faɗi daga bakin shugaban kwamitin wa'azin matasa ta jihar Adamawa, Malam Awal Muhammad Tukur, Allah ya saka da alkhairi. Malamin da zai biyo masa baya kuma malami na ƙarshe a wannan jiko kafin sai bayan kuma mun je mun gabatar da sallar magarib da isha mun dawo a dora, shi ne sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa, Ustaz Daud Harun, Salihu Daud Harun, shi ne zai zo ya karantar da mu. Kafin isowarsa za mu sake gayyato shugaban alƙalanmu na jiha, Hafiz Muktar, ya zo ya sake karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da kyakkyawan yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da haɗuwa a wannan babban gari na Gela, ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu. Mun haɗu ne domin gabatar da gagarumin aiki na addinin Musulunci, shine gabatar da wa'azi ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna National Headquarter Jos. Ƙungiyar da Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, wanda muke addu'a Allah madaukin sarki ya ji kan malam da rahma, Allah ya gafarta masa. Da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, da dukkan sauran manyan maluma na sunna wanda suka koma zuwa ga Allah cikin wannan aiki. Muna addu'a Allah ya karɓa musu wannan aiki, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Wannan ƙungiya tana tafiya ƙarƙashin jagorancin khalifan malam na farko, shugaban majalisar malamai Na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya taimaki malam da nasarori, Allah ya saka masa da alkhairi wannan jagoranci da yake wa al'umma musulmai, da Allah yake ba da gagaruman nasara ta fannoni daban-daban. Muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, tare da mataimakansa a mataki na majalisar ƙasa, majalisar malamai, gudanarwa, agaji, da dukkan kwamitoci a mataki na ƙasa. Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Mun haɗu ne a mataki na jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, malaminmu, babanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa a Sheikh Musa Abdullahi, wanda malam ya jagoranto mu muka tsoho wannan gari domin ya gabatar da wa'azi, mu kuma muna rufa masa baya. To gashi cikin ikon Allah, Allah ya kaddari haduwarmu a wannan rana ta yau. Kuma alhamdulillahi Allah ya ba da nasara na fara wannan wa'azi, yanda al'umma suka haɗu kuma aka kasa kunne ake sauraron abin da malama suke karantar da mu. Mun ga alama Allah madaukin sarki ya sanya wannan wa'azi tasiri da albarka. Allah kuma ya ƙara ba da gagaruman nasara har zuwa lokacin da za a kammala baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, yau muna 2 ne ga watan Sha'aban, Sha'abanul Mu'azzam, shekara ta 1443, wanda ya daidai da 5 ga watan 3 shekarar miladiya ta 2022. Wayannan kwanuka da muke ciki, na ga ya kamata na jawo hankalinmu gaba ɗaya zuwa ga babban abin da yake gabanmu kwanuka masu zuwa ga wanda Allah ya nufi rayuwarsa da kaiwa. Muna fuskantar watan azumi, ita ce Ramadan. Wannan wata ita ce wata ta bakwai, wata ta takwas da muke ciki, watan Sha'aban. Mu sani azumi ɗaya ne daga cikin ibada da Allah madaukakin sarki ya ɗora a kawunan mu don mu bautata masa da shi, kamar yadda ya wajabta mana sallah ta zamo wajibi akan kowane musulmi namiji da mace, baligi wanda shari'a ta hau kansa, yaro ƙarami ko yarinya ƙarama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a koya musu sallah tun lokacin da suke ‘yan shekaru 7, a fara horar da su in an ga suna sakaci game da sallah in sun kai shekara 10. Saboda haka sallah ita ce mafificiyar ibada wacce ita ce farkon abin da za a fara tambayan bawa a ranar tashin alkiyama dangane da sauran ayyukansa. To haka azumi shi ma ibada ne, wajibi ne akan musulmi da musulma, ga duk wanda ya cika sharuɗan da ake buƙata, to azumi ya hau kansa. A matsayinka na musulmi bawan Allah, ga aya da Allah madaukin sarki ya wajabta mana yin azumi a cikin Alkur'ani, inda Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kirayi masu imani. Wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, na'am, dukkanmu mun amsa, kana ciki, ina ciki, kuna ciki, muna ciki, Suna ciki, duk wanda ya imani da Allah, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, ba shi da abokin tarayya, ya yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar, ya yi imani da manzannin Allah da littattafan Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, ya yi imani da kaddara ta alkhairi ko sharri, to Allah ya kira mu baki ɗaya ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani. To kamar mun amsa na'am, to ga umarni daga Allah. Allah ya ce, kutiba alaikumus siyam, an rubuta muku azumi, ma'ana an wajabta azumi a kawunan, ya zamo tilas, ya zamo wajibi, azumi farilla ne a kawunan, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda Allah ya rubuta ko ya wajabta akan waɗanda suke gabaninku, al'ummomin da suka shuɗe kafin zuwan mu, to su ma Allah ya wajabta musu yin azumi. Al'umman annabi Nuhu, al'umman Annabi Musa, al'umman annabi Isa, al'umman Annabi Ibrahim, da sauran al'ummomi da suka gabata da Allah ya aiko musu annabawa da manzanni, su kira su zuwa ga bautawa Allah shi kaɗai, to su ma an wajabta musu yin azumi. Saboda haka mu da muka zo cikin al'umman annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam fiyayyu daga cikin al'ummomin da suka gabata, mu ma sai Allah ya wajabta mana yin azumi. Kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Idan kun ɗauki wannan wajabci, yanda kuka yi imani da Allah, da neman ladan wannan aiki a wajen Allah, to Allah zai sanya muku taƙawa a cikin zukatarku, sa'an nan ya biyo dukkan ayyukanku. Saboda haka azumi wajibi ne, farilla ne akan namiji musulmi da kuma mace musulma. Ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, hadisin da aka karɓo daga Ibn Umar, yana cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Sai ya ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan ita ce ta farko, kalmar tauhidi. Wa iqamis salat, da tsaida sallah, wa ita'iz zakat, da ba da zakka, sai ce wa saumi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Saboda haka a cikin wannan hadisi, azumin watan Ramadana ya bayyana. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, an gina musulunci akan abubuwa biyar, kenan ɗaya ne daga cikin ginshikin musulunci, addinin musulunci. Idan mutum ya tsaida wannan ginshiki, to ya tsaida ɗaya daga cikin ginshikai guda biyar na musulunci, wanda kuma wajibi ne ba a barin ɗaya cikin biyar nan, dole sai an tabbatar da su. Saboda haka malamai suka yi tifaki a bisa waɗannan dalilai, azumi wajibi ne akan namiji musulmi da kuma mace musulma. Abu na gaba, babban abin da ke damun al'umma a cikin wannan ƙasa da ma wajen wannan ƙasa shine wajen ɗaukan azumi, ganin wata, wanda har yanzu wannan damuwa tana yaɗuwa a cikin al'umma. Alhamdulillahi da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafa wannan ƙungiya da kyakkyawan manufa da kuma karantarwa da ɗora mutane akan karantarwan Alkur'ani da Sunna, sai ya zamanta mutane da yawa sun fahimci wannan matsala. Ba za ka taɓa ganin ahalus sunna ɗan izala wanda zai samu labari ko labari ya zo masa cewa an ga wata, wata ya kama na Ramadana, ya ce shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya gani da idonsa. Ba za ka samu wannan a cikin ahalus sunna ba. In ko ka samu a cikin ɗan izala, to mara karatu ne, bai yi karatu ba. Saboda haka ya jama'atul muslimin, mas'ala ta ganin watan azumi a cikin wannan ƙasa Idan muka dubi littattafan shari'a da hadisai da suka zo da aya ta Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى، وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, bari mu ɗauki mahallu shahid saboda babu lokaci. Allah ya ce faman shahida minkum shahara. Farko tukuna, shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Allah da kansa ya zabi watan da za mu yi azumi. Ya zabar mana wata ta Ramadan, wata ta tara daga cikin watanni na musulunci. Sai Allah ya zaɓi watan Ramadana ya zama watan azumi. Da za ka ce, ni a watan ɗaya Muharram zan yi azumi, in na yi na huta, sai watan Ramadan, watan Muharram na kamawa sai ka ɗauki azumi. Har ƙarshen wata ka sauke azumi, ka ce ka sauke farilla, to bai yi ba, saboda me? Ba a watan Allah ce a yi ba. Saboda haka sai a watan Ramadana. To wannan wata ta Ramadana ita ce Allah ya tabbatar mana da cewa faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci wannan wata daga cikinku, halarta shine ya zamo kana raye da lafiyanka, kana zaune a garinku, sai aka ce watan Ramadana ya kama, to ai rayuwarka ta kai ga wannan wata, ka halarci wannan wata. To wanda ya halarci wannan wata yana raye, sai Allah ya ce falyasu, to ya azumci wata daga farkonsa har ƙarshe. Kenan a watan Ramadana ake ɗaukan azumi. To ɗaukan azumi a watan Ramadana yana da hanyoyi guda uku. Na ɗaya shine ganin watan, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ku yi azumi don ganin jinjirin watansa, kuma ku ajiye azumi don ganin jinjirin watan sallah. Kenan hadisi ya tabbatar mana fassarar wannan aya, ku ɗauki azumi in kun ga wata, ku ajiye azumi in an ga wata. To yaya tsarin ganin wata yake? Har yanzu a cikin hadisi za mu ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Umar an ruwaito hadisi daga wajensa yana cewa tara annasul hilala, mutane sun fito ana dakon ganin wata, watan Sha'abana ya zo ƙarshe, za a shiga Ramadana. To dama ana duba wanda ake ce duban fari, idan Allah ya sa an ga jinjirin wata, to washe gari 1 ga watan Ramadana ne za a tashi da azumi. Abdullahi bin Umar ya ce mutane sun fito suna dakon ganin wata, sai ni na ga wannan watan nan, sai na zo na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ni na ga watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da labarinsa, ka ga wata, ya ga wata. Sai Annabi ya ce to a sanar a cikin mutane, gobe kowa ya tashi da azumi.
Kaga a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi labarin ɗaya daga cikin sahabbansa na ganin wata na Ramadana, ya sanar da cewa a ɗauki azumi. Hadisi na biyu, wani ya taho daga wajen gari, mutumin ƙauye, da ya shigo cikin gari sai ya tarar da ba a azumi. Sai ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, ai mu mun ga wata a garinmu har mun tashi da azumi. Sai annabi ya ce, a tashhadu an la ilaha illallah, zaka shaida babu abin wata da gaskiya sai Allah? Ya ce na'am. A tashhadu anni rasulullah, ka shaida ni manzon Allah ne? Ya ce na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Bilal ya ce, ka yi shela a cikin mutane gobe kowa ya tashi da azumi. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi ya karɓi shaidan mutane biyu daban-daban na ganin wata, wanda shi bai gani ba. Ashe bai zamanto dalili cewa kai zaka kafe sai ka ga wata, ai an ce sai an ga wata da ido, kaga an ce, an ce, an ce, babu wani hujja a kai. Idan baka ga wata ba, Allah bai nuna maka ganin wata da idonka ba, amma an ga wata ta hanyar da ya dace kamar yadda ya zo a cikin littattafai na shari'a, adalai guda biyu ana karɓan shaidansu na ganin wata. Kuma aka ce ana karɓan shaidan adili wanda ya shahara a cikin al'umma da adalci da gaskiya da amana. In Allah ya nuna masa wata aka gani ya gani, to ana yadda da ganinsa jama'an gari su tashi da azumi, kamar yadda ya tabbata zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ko kuma mutane masu yawa su gani, jama'atul mustafida, wannan ya gani ya ce ga wata, aka zo aka taru, wannan ma ya gani, wannan ma ya gani, kar har mata ma a gida sun gani, sai ya zamo labari ya game gari, ai an ga wata. To mutanen nan da suka taru akan ganin wata ba za su taru akan kuskure gaba ɗayansu ba, don haka ya tabbata ana karɓan shaidan mutane da yawa in an ga wata. To ashe kaga duk wanda ya zauna cewa shi ba zai ɗauki azumi ba sai ya ga wata da idonsa, ai ɗaya ga Ramadana bai ɗauki azumi ba, sai Allah kuma ya kawo wani girgije ko duhu da watan ba za a ganta ba, sai azumi ya yi kwana 5 kafin wata ya bayyana. To duk wanda ya fada cikin wannan hatsari, rana ɗayan nan da bai ɗauki azumi ba, ya sha a cikin azumin Ramadana, ya ci abinci ko ya sha abin sha a watan Ramadana. In ma ya ce ba zai ci ba, ya kame baki amma baya azumi, ya saba wa shari'a. Sai ya biya wannan azumin nan guda ɗaya da bai ɗauka ba. Kuma ko ya biya, ladansa ba zai iya biyan ladan azumi na zamani gaba ɗaya ba. Sa'annan kuma akwai kafara a kansa, sai ya yi azumi 60 kafin ya warware abin da yake kansa. So da haka ashe akwai hatsari mutum ya ce ba zai ɗauki azumi ba, an yi ɗaya biyu yana jirawa shi sai ya ga wata da idonsa. Wannan kuskure ne a shari'ance. So da haka in labari ta ingantacciyar hanya ya zo cewa an ga watan Ramadana, to wajibi ne kowa ya tashi da azumi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu idan muka samu labarin ganin wata na bana daga bakin sakataren majalisar malamai, akwai wata wata wajen ɗaukan azumi? Allah ya kai mu Ramadan da alkhairi. Mun saurari sakataren majalisar malamai ta jihar Adamawa ya karantar da mu darasi mai faɗi musamman akan ɗaya daga cikin rukunan musulunci, shine azumi na watan Ramadan, da kwanuka suka rage mana zuwa ga wannan azumi. Muna roƙon Allah ya kai mu lafiya, shi kuma malam Allah ya saka masa da alkhairi. Nan muka zo ƙarshen wannan wa'azi na yammaci. Yanzu za mu tafi can masallaci domin gabatar da sallar magariba da nasihohi da aka saba gabatarwa har zuwa isha. Bayan mun sallaci isha,